Wanda ya kalli halin da ake rayuwa a ciki, da irin matsatsin da ake fama a cikinsa, da irin matsalolin da ake rayuwa a ciki a nan da can, ko shakka babu ana cikin wani hali mawuyacin hali, wanda game da wannan hali da ake rayuwa a ciki, kowa ga baki ɗaya an haɗe an tabbatar cewa babu wata mafita da ta rage in ban da mafitar da take daga wurin Allah subhanahu wa ta'ala. To a nan kuma sai kaga mutane wajen faɗan sabubba da dalilan da dan irin su ne aka faɗa cikin wannan, za ka ga zantuttukan mutane yana bambanta gwargwadon irin tunaninsu da kuma inda suka karkata. Wanda har a yanzu da ake cikin wannan matsatsin, har a yanzu da ake cikin wannan damuwan, har yanzu za ka ga waɗansu ba su ma san ina aka nufa ba. Wanda wannan ita ce tafi zamantowa ciwo a wannan rayuwar da muke. Wannan shine iya mafi tsananin damuwa da dukkan mai hankali zai iya fahimta a matsayin cewa ita ce mafi girman damuwa. Kenan wannan yanayin da ake ciki, wannan wahalhalun da ake ciki, janyo ta akai, kuma akwai yadda za a yi a kara tunkuɗe ta. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya riga ya tsara hanya da kuma mafita. Ya ƴan uwa masu girma, muna wa Allah maɗaukacin sarki godiya a bisa ni'imominsa masu tarin yawa a kanmu, wanda daga ciki ya sanya mu cikin waɗanda suke da ragowar numfashi suke numfasawa har muka kawo ga wannan lokaci, saboda mu sallaci ɗaya daga cikin farillai da Allah maɗaukacin sarki ya farlanta a kanmu na sallar Juma'a. Muna roƙon Allah maɗaukacin sarki ya datar da mu, ya karɓa mana aiki, ya sanya mu cikin bayinsa nagartattu da ya yarda da su, ya yarda da ayyukansu. Ya ƴan uwa musulmi, duk wanda ya kalli halin da ake rayuwa a ciki, da irin matsatsin da ake fama a cikinsa, da irin matsalolin da ake rayuwa a ciki a nan da can, na rashi a kowane babi cikin babukan rayuwa, ko shakka babu zai tabbatar da cewa ana cikin wani hali mawuyacin hali, wanda game da wannan hali da ake rayuwa a ciki matsananciya, mawadaci da ke da wadata ya riga ya ɗebe tsammanin samun wani daɗi dangane da abin da ya shafi dukiyar da ke hannunsa, bare maganan talaka wanda ba yi da ma yanda zai yi a cikin rayuwa. Kowa ga baki ɗaya an haɗe an tabbatar cewa babu wata mafita da ta rage in ban da mafitar da take daga wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Tare da haka, wannan yanayin da muke rayuwa a cikin wanda yake matsananciyar rayuwa, duk da haka wannan ya sanya wasu wajen kallon yaya za su kalli wannan ramari da kuma wannan yanayi da muke ciki, su gane cewa daga ina ne wannan musibar ta faɗo mana, ta wani hanya ne wannan halin da muka tsinci kanmu a ciki ya shigo mana. To a nan kuma sai kaga mutane wajen faɗan sabubba da dalilan da dan irin su ne aka faɗa cikin wannan, za ka ga zantuttukan mutane yana bambanta gwargwadon irin tunaninsu da kuma inda suka karkata. Wannan ne ya sanya wasu daga ciki suke ganin cewa wannan yanayi da muka samu kanmu a ciki, wannan tsanani da muke cikinsa, ya samo asali ne sakamakon zaluncin shugabanni da kuma rashin ƙwarewansu a cikin shugabanci. Haka wasu masu tunani suke tunani, yayin da wasu kuma a tunaninsu suke ganin cewa a'a, rashin sanin makamashin tattalin arziki ne mai kyau, wanda rashin sa yasa ba a iya an ɗora al'amuran ƙasa da kuma al'umma akan tsarin da zai zamanto da shi za a samu hutu ko kuma sassauci a rayuwa ba. Wasu kuma a ɗaya ɓangaren suna ganin cewa wannan ya faru ne sakamakon matsin lamba da ake samu daga ƙasashen waje da suke tsoma baki a cikin al'amuran da ya shafi ƙasa wanda ba nasu ba. Duka waɗannan tunani ne irin na 'yan adam kasasshiya, wanda daga cikin wannan ne suke tunanin cewa waɗannan su ne matsaloli. Don haka yasa kullum suke tunanin yaya za su yi su fita daga waɗannan matsalolin ta hanyar da kuma ta dace da irin wannan tunanin nasu. To amma mafita mai kyau da Allah maɗaukakin sarki ya bayyanar, wanda shine Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya tsara ma al'umma, yana nan wannan tsarin a rubuce a ajiye. Kawai mutane sun kawar da kansu ne daga wannan mafita da wannan tsarin, ba su damu da shi ba. Wanda har a yanzu da ake cikin wannan matsatsin, har a yanzu da ake cikin wannan damuwan, har yanzu za ka ga waɗansu ba su ma san ina aka nufa ba. Wanda wannan ita ce tafi zamantowa ciwo a wannan rayuwar da muke cikinta. Babu matsatsi, babu damuwa, babu tashin hankali kamar a ce a wannan yanayin da ake rayuwa a ciki, amma har yanzu wani kansa a cikin rungu yake, bai ma ɗago kansa tukun bare ya san a wani hali ake ciki, menene mafita ba. Wannan shine iya mafi tsananin damuwa Da dukkan mai hankali zai iya fahimta a matsayin cewa ita ce mafi girman damuwa. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya riga ya tsara hanya da kuma mafita. Kai kamin nan Allah madaukakin sarki yana gaya mana a cikin littafinsa mai girma, bayan ya bayyana da cewa zahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas. Allah ta'ala ya ce barna ya yalwata, ya bayyana, ya yawaita a bayan ƙasa, a cikin teku da akan sarari, ko ina barna ne, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce wannan barnan ya yawaita ne ba dan komai ba, dan a ɗanɗana wa mutane sakamakon aikinsu, wataƙila haka ya sa su su dawo ga turbarsu, su dawo ga tafiyar da yake ita ce za ta ɓullar da su, ta tsayartar da su. Allah maɗaukakin sarki a cikin Alƙur'ani mai girma yana cewa da ɗai Allah ta'ala bai kasance ya canza wa mutane halin da suke rayuwa a ciki na wahala, na tsanani, zuwa ga sauƙi da sassauci ba, har sai in su sun canza daga halin da suke ciki na ɓarna da zalunci da mugunta da hasada da ƙyashi da dukkan waɗannan miyagun laifuka daga hali wanda yake na kirki, hali wanda suke nagartattu, wanda ya dace a ce mutum musulmi mumini ya sifantu da su. A nan ne Allah ta'ala yake canja wannan zuwa wannan. Haka nan da mutane suna cikin zaman lafiya da jin daɗi da fahimtar juna da kyautata ma junansu, Allah bai kasance ya canja musu wannan yanayi mai daɗi da suke ciki, ya canza su zuwa ga wani yanayi na matsatsi da damuwa da wahalhalu ba, sai idan su suka canza wannan. Kenan wannan yanayin da ake ciki, wannan wahalhalun da ake ciki, janyo ta akai, kuma akwai yadda za a yi a kara tunkuɗe ta. Wannan shine abin da Allah yake nuna mana a wannan ayar. A wata ayar Allah ta'ala ke cewa man amila salihan min dhakarin aw unsa wa huwa mu'min. Duk wani wanda ya aikata nagartaccen aiki yana mumini, namiji ne ko mace, Allah ta'ala ya ce sakamakon wannan kirki da aikin kirki da na imani da kyakkyawan aiki, Allah ya ce da sannu za mu jiyar da shi daɗi, hayatan tayyiba, rayuwa ingantacciya lafiyayya mai daɗi, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Lanuhyiyannahu hayatan tayyiba wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Kuma bayan mun bashi daɗi a duniya sakamakon aikin kirkin da yayi, kuma ba za mu toye masa komai a cikin ladansa ba, za mu bashi cikakken ladansa ran tashin alkiyama, inji Allah madaukakin sarki. Wannan magana ne da ke da alaka da ɗaiɗaikun mutane. Ma'ana duk yanda aka shiga, duk matsatsin da aka shiga ciki, al'amura suka dagule, in aka samu mutumin da ya kiyaye wannan, Allah yana iya kare shi, ya kiyaye shi, ya tsare shi daga dukkan waɗannan wahalhalun, ya ji kaman baya cikin su. Sakamakon shi ya kiyaye mai dokokin Allah, gwargwado yadda wannan sura da gwargwado yadda wannan yanayin ya yalwata, ya faɗaɗa a cikin mutane, suka zamanto mafiya yawan su a irin wannan yanayi, gwargwado yadda Allah zai canja gaba ɗaya. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilus salihat. Allah ta'ala ya yi alkawari ga waɗanda suka yi imani daga cikin ku, suka kyautata aiki, suka yi aiki nagartacce, cewa la yastakhlifannahum fil ard, lalle zai gadar da su a bayan ƙasa. Ma'ana zai sanya su zamanto mamaya a bayan ƙasa, suke da iko, suke da faɗa aji, suke da yin komai, inji Allah madaukakin sarki. La yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim. Tunda suna da tarihi a can baya, an samu waɗanda suka rayu a cikin rauni da suka riƙe Allah suka yi ƙarfi kuma suka zamanto jagorori. To haka Allah ta'ala ce zai yi ma waɗanda suka zo baya in suka yi wannan. Amma Allah ta'ala sai yake cewa wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum, zai tabbatar musu da wannan addinin da shi ya yadda musu cewa su yi addini da shi, addini na musulunci. Wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna. Wannan tsananin tsoro da suke fama da shi a gidajensu, a hanyoyinsu, idan za su fita kasuwanci, idan za su tafi bulaguro wani wuri, duk waɗannan tsoro Allah ce zan canja musu shi da aminci da kwanciyar hankali da zaman lafiya. Amma Allah sai ya ce da sharaɗin su kasance ya'budunani la yushrikuna bi shay'a, su zamanto suna masu bauta min ni kadai, in ji Allah, ba sa haɗa ni da kowa a cikin bauta. Wannan gabar ita ce mafi girman matsalolin da a nan ne duka wannan yanayin da muka samu kanmu a cikinsu. Ya ‘yan uwa musulmi, mu tsaya da kyau mu kalla duk waɗannan abin da muke kuka da shi na matsaloli da damuwa da sauransu, inda za mu sa hankali mu yi tunani, wallahi dukkaninsu suna ƙarƙashin sifa ne daga cikin sifofin Allah da ake ce ma ar-rububiyya. Waɗannan duk suna ƙarƙashin rububiyya ne. Allah shi ke da ikon ya yi abin da ya ga dama, ya bayar da shugabanci ma wanda ya ga dama, ya ƙwace daga wanda ya ga dama, ya rayar da wanda ya ga dama, ya kuma kashe wanda ya ga dama, ya daɗaɗa ma wanda ya ga dama, ya kuma munana ma wanda ya ga dama. Allah ce shine wanda ya kukar kuma shine wanda ya sanya akai dariya. Da haka Allah madaukakin sarki duk waɗannan yanayi da wayannan halaye shi ke da cikakken iko akai, kuma shi ke sarrafa su, shi ke tadabburin su. Da haka idan mutum ya lura ya gane wannan, ashe zai gane cewa mafita guda ɗaya a gare shi shine komawansa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Yanayin da muke ciki, kamar da muka faɗa, abin zai ba da takaici da damuwa kaga mutum musulmi yana tunanin cewa matsatsin da yake ciki a yanzu kaɗai dalili shugabancin ƙasa ne. A tunaninsa da zaran an canja, komai ya canja. Wannan shine tunani kenan. Kaga yanzu abin da yake tunani a wannan fahimtar tashi, yana zaton cewa waɗannan jujjuya al'amura ba a hannun Allah maɗaukakin sarki ce ba. Alhali wannan, kamar da muka faɗa, sifa ce daga cikin sifofin rububiyya. Zaka ga wani yana ce maka, yana ɗaga ƙuri'ansa, yana cewa wannan ita ce kaɗai tsira da ya rage wa mutum musulmi a Najeriya. Wai tsirar gaba ɗaya a cikin me? Katinsa na zaɓe. Haka aka gaya masa, kuma haka aka wawaitar da tunaninsa, kuma ya gamsu ya yarda cewa wai wannan shine mafita. To dan Allah, da Allah zai ƙyale mu baki ɗayan mu da ƙuri'ar mu, dan Allah ina ne ƙuri'ar tamu za ta kai mu? Mu zama masu tunani, masu faɗaɗa hange, mu kalli yanayin da muke ciki. Wallahi wannan yanayin da muke ciki, wallahi babu mai fitar da mu a ciki sai Allah. Dole ne mu gamsu a wannan a zukatanmu, mu gamsu a ɗabi'unmu, aikinmu ya nunar da cewa fa hakan yake. Kada mu kai kukanmu ga kowa in ba ga wurin Allah maɗaukakin sarki ba. Ka daina tunanin kana da wani abin da kake ganin shi zai kullar da kai. Ba a yin wannan. A wannan yanayin da muka kai matsatsi, wallahi yanzu ne ya kamata duka mu mai da hankalinmu mu dawo ma Allah subhanahu wa ta'ala. Menene ba a faɗa ba, ya ƴan uwa musulmi, a baya lokacin kamin Janar Buhari ya shigo mulki? Menene ba a faɗa ba? Ba a tunanin daga ya zo shikenan kuma ya ƙare. Ba a tunanin komai na matsaloli dukka kawai dan saboda bai zamanto ya samu shugabanci ba, kuma da ya samu mai kasance? Ba abin da ba a faɗa. Da haka ya uwa musulmi, a ƙarƙashin wannan gaba, wallahi yanzu muna kan wani hatsari, muna cikin wani kuskure babba yayin da muke tunanin ba Allah ba ne ba zai fitar da mu daga yanayin da muke ciki. Kuma wallahi babu mai fitar da mu a wannan yanayi in banda Allah maɗaukakin sarki. Da haka yana daga cikin mu yi imani da Allah, mu kyautata aiki na gari. Imani mu ga Allah ya danganci waɗannan gabbai guda uku na imani. Mu yi imani ga Allah a rububiyarsa. Allah shi ya juyar da wannan halin, ya juyar da wannan yanayin, kuma shi zai ƙara juyar da shi. Wannan ɗaya ce game da abin da ya shafi wannan. Kar ka yadda akwai wani wanda ya isa ya juya. Daga kayi wannan, to kana da matsala da kai da Allah madaukakin sarki a babin rububiyya. In kana tunanin akwai wani dabaran mai dabara, shi sa tun a farko muke cewa kowa da irin tunaninsa game da yadda yake kallon abu. Amma shi mumini a har kullum ya sani cewa ma nazala bala'un illa bi dhanbin wa ma rufi'a illa bi tauba. Allah ta'ala bai taɓa saukar da wani bala'i akan mutane ba face sai wannan bala'in ya sauka a kansu ne sakamakon abin da suka aikata na zunubai, kamar da Allah ta'ala ya ce: wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Da haka duk abin da kaga ya sami mutane, Allah ta'ala ya ce daga gare mu ya taso. Tare da haka yana yafi da yawa, yana kawar da kai, baya ma kulawa da wasu abubuwan da muke, ya ƙyale mu ne kawai. To ashe kenan wannan yana nuna mana cewa daga cikin mafita shine mu baiwa Allah ta'ala wannan haƙƙin nasa cikakke na rububiyyar ma tukunna, bar ma maganan uluhiyyar. Wasu suna zaton cewa ɓangaren rububiyyar ma kwata-kwata babu kurakurai a ciki, zaton su kamar kurakuran fakat a uluhiyya ne. Kwarai, kurakuran da suke uluhiyya su ne sababin samun waɗancan kurakuran da suke cikin rububiyya ɗin, don saboda dukkaninsu suna ɗamfare ne da juna, ba a samun wannan ba tare da wannan ba. Ma'ana asali manufofin ka gane cewa Allah shi ke da zimmar komai a hannunsa, yana jujjuyawa yadda ya ga dama. Wannan ita ce rububiyya. In ka gane haka kenan, in ya ce maka yi nan sai ka yi nan, in ya ce kauce daga nan sai ka kauce daga nan, ba ka da zaɓi. Wannan ma ya sanya ka zamanto musulmi, ma'ana kai ka miƙa wuya ma Allah, ba ka da zaɓi, ba ka da inda za ka fuskanta sai inda ya zaɓar maka, sai inda ya fuskantar da kai. Wannan shine cikakken musulunci, wannan shine cikakkiyar imani. Idan ba ka da wannan, to har yanzu da saura a cikin abin da ya shafi saninka da Allah, a cikin abin da ya shafi alaƙar tsakaninka da Allah. Don haka Ya ƴan uwa musulmi, mu dawo hayyacinmu. Hadisi ya tabbata, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, sahabbansa suna cewa wata rana mun kawo kukanmu ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam, yana kwance a jikin Ka'aba, sa yayi sanya alkyabbansa, yayi filo da shi. Sai muka zo muna koka masa, muna gaya masa halin da muke ciki, muka ce ya Rasulullah, ba za ka roƙa mana Allah ba wannan matsatsin da muka shiga ciki Allah ya fitar da mu? Ba za ka yi mana addu'a ba? Ba za ka nema mana agaji ba? Annabi ce da su, ku yi haƙuri, ku sani cewa waɗanda suka rigaye ku can baya sun kasance a cikin yanayi mafi tsanani sama da wanda ko kuke ciki a yanzu. Annabi ke cewa a cikin wannan hadisin, an kasance za a zo da mutum a tona masa rami a shigar da shi cikin wannan ramin, a zo da zarto a ɗora masa a tsakiyan kansa a raba shi biyu. Kai hadisin yake cewa za a zo da batsefi na ƙarfe ana tsifan namansa daga ƙasusuwansa, ana janye, ana cire wannan naman jikinsa daga ƙashinsa cikin tsananin azaba. Ya ce duk da haka wannan bai sa sun saki addininsu sun kama rayuwar ba, kuma dama duk ana musu hakan don su saki addini ne su kama rayuwar. Amma duk da haka ba su saki addininsu sun kama rayuwar ba, sun tsaya a haka, wannan bai hana su su yi addininsu ba. Manzon Allah yake cewa in dai kuka yi haƙuri kuka tsaya akan wannan addinin, to Allah ta'ala zai zo ya dawo da zaman lafiya da yalwa da kwanciyar hankalin da matafi zai tafiya tun daga Yaman, daga Sana'a har zuwa Hadramaut, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai dai ku kun kasance mutane ne masu gaggawa, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa. Ibn Hajar rahmatullahi alaihi yana faɗa a ƙarƙashin daidai wannan gaban, yana cewa idan ma aka ce Sana'a da ake nufi Sana'a ta Yaman ce, to aƙalla dai masafar tafiyar, tazarar tafiyar da za a yi ya kai kusan tazaran tafiyar kwana 5 a hanya. Mutum zai yi tafiya cikin kwanciyar hankali, baya tsoron komai sai Allah mahalicinsa, sai kura kar ta kama masa dabbarsa. Haka nan idan kuma ana nufin Sana'a ce ta Sham, to wannan kan ma ta fi nisa, in ji Ibn Hajar, ta fi ma sama da a irga maganan kwanaki 5. Mahallu shahid, abin da ake nufi, babu wani wanda zai zalunci dan uwansa, ya kwatan masa haƙƙi, ya danne shi, ya hana shi walwala a cikin rayuwa. Kowa zai zanna cikin zaman lafiya. Dama imanin ne aka rasa, aka fada a cikin abin da aka fada. Don haka dole ne a dawo ma imani da Allah, a dawo ma tafiya mai kyau. Don wanda bai mai da hankali ya dawo ma wannan tafiyar ba, waɗannan matsalolin da ake fama da shi za su kautar da shi, su mantar da shi Allah, su jefa shi a cikin wani matsatsi na rayuwar da kuma bai fita a ciki ba, kuma ya rasa addininsa. Shi yasa har yanzu cikin wani hadisin daban da Imam Bukhari ya fitar, Anas dan Malik radiyallahu anhu, tabi'ai sun taso sun zo sun same shi, suna koka masa irin zalunci da tsanani da wahalhalun da suke sha a ƙarƙashin shugabancin Hajjaj. Suke cewa mun samu tsanani sosai. Anas ya ce da su, ku yi haƙuri, ku ci gaba da haƙuri a wannan yanayin da kuke ciki, ko ku bauta ma Allah kawai. Don saboda wallahi, in ji shi, ba a taɓa yin wata zamani ba face zamanin da ke biyo masa, ma'ana babu wani shekara a wani hadisi, ma min amin, babu wani shekara face shekara mai biye masa ta fi zamantowa mafi tsanani akan wanda ta wuce. Me ake nuna maka kenan? Ka yi haƙuri kawai, kai ka dafi Allah, ka bauta ma Allah, kar ka yadda ka yi biyu babu, baka samu duniyar ba kuma lahirar ka zama ka barar da ita a cikin duniyar taka. Da haka mutum mai hankali mai tunani, tun da ya rasa duniya, a tunaninsa yana ganin ya rasa duniya, to kuma ya kamata kar ya rasa lahira. Mai hankali shine wanda zai jaddada imaninsa, ya bai ma Allah haƙƙinsa a cikin dukkanin babukan haƙƙi. Kar ya bauta wa wani in ba Allah ba, kar ya ɗauki wani abu na haƙƙin Allah ya bai ma wani halitta cikin halittun Allah, ɗan adam ne ko aljani ko shaiɗanu ko ma menene. Ya zamanto ya tsayar da aƙidarsa tsakaninsa da Allah Maɗaukakin sarki, bai san wani wanda yake da haƙƙi ya bauta wa ba in ba Allah ba subhanahu wa ta'ala. Haka nan kuma ya ɗora sauran al'amuransa na ibadarsa, na bautansa a bisa turbar da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya tsara masa. Wannan shine mafita kaɗai da ya rage wa mutum musulmi a irin wannan rayuwa da yake cikinsa. Wanda duk ya kauce ma wannan, to wallahi babu shi babu samun hutu, babu shi babu nutsuwa, babu shi babu kwanciyar hankali. Bakin cikin gobe ya fi bakin cikin yau. Allah ta'ala ya kare mu, Allah ya tsare mu, Allah ya zaunar da mu lafiya. Allah ta'ala ya nuna mana gaskiya gaskiya ya ba mu ikon bi, Allah ya nuna mana addinin gaskiya ya ba mu ikon aiwatar da shi. Allah ta'ala ya gafarta mana zunubanmu, ya gafarta mana kurakuranmu, ya haɗa kanmu akan addininmu na musulunci.